To madalla, in zo lokacin da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya tare da Hassan Barka.
To da farko ga muhimman kanun labaran. Ƙasashen Mali da kuma Burkina Faso sun ce ɗaukar matakin soji kan jamhuriyar Nijar ta makar shelanta yaƙi ne a kansu. Wasu makiya musulunci sun sake walakanta Alkur'ani mai tsarki a ƙasar Sweden. Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya bayyana wa 'yan ƙasar matakan da gwamnatin ke ɗauka na rage raɗaɗin matsin tattalin arziki. To yanzu ga labaran dalla-dalla. Ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Gine, ƙasashen da sojoji ke riƙe da mulki, sun yi kakkausan gargaɗi akan ɗaukar duk wani matakin soji kan Nijar domin dawo da mulkin hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. A wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar, Burkina Faso da kuma Mali sun ce ɗaukan wani matakin soji kan Nijar ta makar shilanta yaƙi ne a kan ƙasashen biyu makwabtan Nijar. Haka zalika sun bayyana cewa ɗaukar matakin soji kan Nijar zai sanya Burkina Faso da kuma Mali janyewa daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ko kuma yawo, da kuma aiwatar da matakin kare kai na goyon baya ga sojojin da suka juyi mulki a makwabciyar ƙasar Nijar da kuma al'ummarta. Ita ma a wata sanarwa da ta fitar, Gine, inda sojoji ke riƙe da mulki, ta nuna adawa da takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta kakaba wa Nijar da kuma yunkurin ɗaukar matakin soji, tare da nisanta kanta daga aiwatar da takunkuman da ta danganta da haramtattu na rashin imani kan Nijar, tare da kira ga ECOWAS ta sake nazari. Wannan gargaɗin na ƙasashen uku inda sojoji ke riƙe da mulki na zuwa ne bayan barazanar da ƙungiyar ECOWAS ta yi a taronta na ranar Lahadi a Abuja na ɗaukar matakin soji kan Nijar bayan da sojoji suka hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum a ranar Larabar da ta gabata. Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya gabatar da jawabi ga 'yan ƙasar a yammacin jiya Litinin, inda ya mayar da hankali kan ƙoƙarin da gwamnatin ke yi na rage raɗaɗin matsin tattalin arziki da al'ummar ƙasar ke fama da shi. Manyan batutuwan da shugaban ya zayyana a jawabin nasa sun hada da samar da motocin bas 3,000 mai ɗaukar mutum 20 da ke amfani da gas na CNG ga jihohin ƙasar da ƙananan hukumomi don sauƙaƙa zirga-zirga a farashi mai rangwame. Shugaba Tinubu ya kuma ce gwamnatin sa za ta haɗa gwiwa da ƙungiyoyin ƙwadago wajen fitar da sabon mafi ƙarancin albashi a ƙasar. Haka kuma gwamnatin ta bayyana cewa ta fitar da hatsi da ya kai tan 200,000 daga rumbun hatsi na gwamnati don rabawa ga magidanta a faɗin ƙasar. Sannan a yunkurinta na ƙarfafa masana'antu su inganta matakinsu na samar da ayyukan yi, gwamnati za ta kashe naira biliyan 75 tsakanin watan Yulin nan da ya shuɗe zuwa Maris na shekarar 2024. Shugaba Tinubu ya ɗauki alkawarin cewa gwamnati tana saka ido kan tasirin farashin canjin kuɗi na naira a kasuwar canji kan farashin man fetur, kuma gwamnati za ta ɗauki mataki idan buƙatar hakan ta taso. Baya ga wannan kuma, shugaba Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa ta cimma nasarar adana naira tiriliyan 1 sakamakon janye tallafin man fetur, kuma za ta yi amfani da kuɗin wajen inganta rayuwar 'yan ƙasar. To labaran duniyar na fito muku daga nan Rediyo Hausa wacce daga birnin Tehran. An sake kona Alkur'ani mai tsarki a wajen ginin majalisar dokoki a birnin Stockholm na ƙasar Sweden, kamar da kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito. Salwan Momika da Salwan Najem sun wulaƙanta Alkur'ani sannan suka kona wasu shafukansa, kamar da suka yi yayin wata zanga-zanga a wajen babban masallacin birnin Stockholm a ƙarshen watan Yuni, abin da ya janyo ɓacin rai da kuma Allah wadda da ƙasashen musulmi a faɗin duniya. A 'yan makonnin nan an ƙona ko kuma lalata shafukan Alkur'ani mai girma a ƙasashen Denmark da kuma Sweden, wanda hakan ya janyo Allah wadda da ƙasashen musulmi, inda suka buƙaci gwamnatocin ƙasashen da su hana ƙona Alkur'anin. Gwamnatin ƙasar Denmark a ranar Lahadi ta ce tana ƙoƙarin samar da wata doka wadda mahukunta za su dogara da ita wajen ɗaukar mataki idan an walakanta Alkur'ani. Ta ce za ta yi hakan ne idan ta fahimci hakan zai jawo ƙasar matsala, ba kawai ta fuskar tsaro ba. Duk dai ƙasashen biyu sun shaida cewa ba sa jin daɗin yadda ake ƙona shafukan Alkur'ani, amma kuma sun ce ba za su iya hana yin hakan ba saboda kundin tsarin mulkin su ya bayar da damar 'yancin faɗar albarkacin baki. Hukumomi a ƙasar Senegal sun sanar da rusar jam'iyyar siyasa ta Pastef, Wace madugun 'yan adawa na ƙasar Usman Sonko ke jagoranta. Matakin na zuwa ne 'yan sa'o'i bayan da aka sake gurfanar da Usman Sonko ɗin a gaban kotu bisa zargin tunzura borewa gwamnati. Sanarwar da ma'aikatar cikin gidan Senegal ɗin ta fitar ta zargi jam'iyyar da kiraye-kirayen tada zaune tsaye waɗanda suka yi sanadin mutuwar mutane da dama a watan Maris na shekarar 2021 da kuma Yunin shekarar 2023, tare da haifar da lalata dukiya mai yawa. A jiya Litinin ne dai Usman Sonko ya sake gurfana a gaban kotu bayan tafke shi a gidansa a ranar Juma'a da ta gabata, bayan da aka zarge shi da ƙwace wayar hannu ta wata jami'ar tsaro da motarta ta lalace a kusa da gidansa. A ranar Lahadi ya sanar da fara yajin cin abinci tare da yin kira ga sauran 'yan siyasa da ke tsare su shiga yajin tare da shi. Dama madugun 'yan adawan na Senegal, wanda aka yanke wa hukuncin ɗauri na shekaru 2 a gidan yari, babu tabbaci ko zai samu damar tsayawa takara a zaɓen shugabancin ƙasar da ke tafe saboda hukuncin da ke a kansa. Mr. Sonko na mai musanta duk zargin da ake yi masa, yana mai cewa bita da kullun siyasa ne kawai. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan.